أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. 'Yan uwa, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ina mai ƙara goyon bayan abin da 'yan uwa suka ambata. Irin wannan jalsa ko da yaushe tana ƙarawa batirin zuciyar mu caji cikin sha'anin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ce ta sa a dukkanin abin da za a tattauna, za a ji kai tsaye yana da alaƙa da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Ba zan manta ba, akwai wani daga cikin sahabban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sa ma'aikin Allah a gaba ya kura masa ido. Sahabbai sai suka shiga damuwa cewa irin wannan kallon da yake bai kamata a ce ya zuba wa ma'aikin Allah irin wannan idanu ba. Aka tsawatar da shi, sai ce, "Kun ga, ku banni in kalli abina in more. Ni abin da nake tunani, idan muka bar wannan filin na duniya muka tafi lahira, duk irin nauyin ayyuka na ina ganin na yi kaɗan Allah ya kai ni aljanna da zai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ni ko ba abin da yake tashin hankali a gona irin kowa yayi gari ban ga ma'aikin Allah ba. Don haka ku banni in kalli abina in more." To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa sahabbai, "Ku ƙyale shi ya kalle ni, kai kuma idan ka kalle ni kar ka damu, almar'u ma'a man ahabba. Ran tashin alkiyama Allah zai tashe ka tare da wanda ka ce kana so. Tunda ka ce kana so na, to har a lahira Allah ba zai raba mu ba." Don haka ‘yan uwa, alaƙar tauhidi da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alaƙa ce ta jijiya da jini da fata wanda ba za su rabu ba. Tunda kaga Allah Maɗaukakin Sarki da zai ƙera kalmarsa ta shahada, sai ya ƙera ta kalma ɗaya, ko in ce jumla ɗaya, wacce take ɗauke da kalmomin da ba ka raba su, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko iya nan ka tsaya ya isa ka gane ashe ba yanda za ka yi ka raba Allah da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai tabbata a fili cewa san Manzan Allah sallama shi ne ciko na imani, kuma shi ne ginshiƙin imani, kuma shi ne rukunin imani. Saboda shi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne arziki na duniya da lahira, kamar yadda Shehul Islam, Allah ya kara masa yadda, yake cewa da mu: fa nash'atuhu kanziyatul haqqi wahdahu li zaka atana qasiman wa muqassama. Shi aiko Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda ma'aikin Allah ya tarbiyyanci al'umma, da yadda Allah ya tsara shi ya jeranta wa al'umma rayuwa, to wannan sai ka ɗauka tsari ne kawai na Allah, haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama. Shi yake cewa li zaka atana, na haka ne ma'aikin Allah zuwa da kasiman, shine mai raba arzikin da Allah yake raba wa bayi, wa muqassama, sannan shine arzikin da Allah ya raba wa bayi. Kullum muna faɗa cewa idan kana karanta diwani za ka samu nuska iri biyu. Idan ka ga nuskar ka an ce li zaka atana qasiman wa muqassima, to ka gyara. In ka ga an sa mata qasiman wa muqassama, to ita ce nuska mafi inganci. Abin da Shehu yake nufi shine Allah shine mai raba arzikin ba, wato shine mai baiwa bayi arziki, amma ma'aikin Allah shine mai rabawa. Sannan Allah da ya raba arziki, arziki iri-iri ne, amma babu arziki kamar samun Manzan Allah sallallahu alaihi. Saboda haka shi ma'aikin Allah shine arzikin da Allah ya raba wa bayi. Dan haka yadda a tauhidi A kalmar ka ta tauhidi ba ka iya raba Allah da ma'aikin Allah. To wannan wani abu ne wanda zai bayi zuwa ga za a sami Allah yana matsayinsa na Rabbu Alkhaliqu, shi kuma ma'aikin Allah yana matsayinsa na Al'abdu Ar-Rasulu. Shi yasa sai ka ji Allah madaukakin sarki idan ya tashi a irin wannan a tauhidin yana iya komawa a wani tsari na summa da na fatadalla. Wannan kalmar ta summa da na fatadalla za ta iya baka wato ishtibahi, rikici, amma babu rikici a cikinta. Shehu yana cewa da na fatadalla duna kaifin fa innahu taqasar an hadha kal jabarutu. Wato irin kusancin da Allah ya yi da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, kusanci ne wanda kai ne da idanunka na ka ko da idanunka na zuciya ba ka iya gane bambanci. Da zai gaya mana cewa litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, sai ce wa tuwaqqiruhu. Zaka ji yayi wato ainihin ifradin bamiri, wato Allah yana nan matsayinsa na Allah alkhaliq, ma'aikin Allah yana na a matsayinsa na al'abdu ar-rasul. Akan kasa gane irin yadda wannan abin zai zama, amma sai a ce ku sake komawa, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da ma'aikin Allah su suka fi cancantar a nemi yardarsa, sai a yi wa damirin ifradi. To idan kana son ka gane wannan, ba za ka iya ganewa da tunaninka na hankali ba, sai dai a ɗau hannunka a ɗora a kai.